Littafi mai abin mamaki. Akwai littattafai da yawa masu matuƙar abin mamaki a faɗin duniyan nan, amma dai wannan ya fita daban a cikinsu, domin duk sauran littattafan ana iya karanta su har ma a yi fashin baƙi a kansu, saɓanin littafin wadda yanzu yake a jami'ar Yale da ke Amurka. Zuwa yanzu babu kamarsa a duniya, saboda yana ɗauke da abubuwa da yawa masu matuƙar ɗaure kai da rikirkita tunanin manazartan da ke duniyar rubutun zube, rubutun sirri, kai har ma da masu amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa sun gagara fassara shi, kai ko harafi ɗaya ma tak ya gagara ganuwa, duk da ɓaro-ɓaron zanen hotunan da ke kusan kowanne fejin littafin. Littafin wadda aka fi sani da Voynich Manuscript, ma'ana rubutun Voynich, shine littafi mafi ban mamaki a duniya. An rubuta shi da yaren da ba a sani ba, na marubucin da ba a sani ba. Rubutun ba shi da wata ma'ana a yanzu fiye da lokacin da aka sake gano shi a shekarar 1912, sama da shekara 100 da suka wuce, ta hannun dillalin littattafan da bai yi shuhura ba a lokacin mai suna Wilfrid Voynich. Ka ji ta yadda littafin ya samo suna, domin ko suna babu a jikinsa bare a samu sunan marubucinsa. Ta hanyar auna jimawar garin sinadarin da aka yi tawada da shi da kuma fatar saniya 14 da aka yi amfani da su a mazaunin takarda wajen rubuta littafin, an gano cewa an rubuta shi sama da shekara 500 da suka shuɗe. Wannan dalili ya sa aka share duk wani tunani da ke nuni da cewa littafin na bogi ne. Harshen da aka yi amfani da shi wajen rubutun an kasa gano shi, sannan zanunnukan da ke cikin littafin sun tabbata abin mamaki kamar yadda kyawunsu yake. Yana ɗauke da cikakkun bayanai wadda ya kai har sai da aka ninninke wasu fejina. Irin wannan littafin kala ɗaya ne tak a duniya da ke ɗauke da zanen tsirran da ba a sani ba, zanen lardin taurari da sararin samaniya wadda sai a ƙarni na 19 aka iya gano su bayan wallafa na'urar hangen nesa, sai kuma hotunan mata tsirara suna linƙaya a cikin wani bututu mai ɗauke da koren ruwa. Duk da wadatattun rubutun da ke kewaye da kowanne hoto, amma hakan bai iya sa manyan manazarta daga ɓangarorin ilimin tarihi, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, ilimin nazarin rubutun sirri, ilimin nazartar fasalin haruffa da rubutu mai hoto, da ma sauran ɓangarori daban-daban na ilimi sun iya ganewa me aka rubuta ba. Bisa ga hasashen manazarta mafiya yawa, an rubuta littafin a tsakiyar Turai, wasu ma na cewa a ƙasar Italiya ne a ƙarshen ƙarni na 15. Mutane da yawa na ganin littafi ne na masihirta, yayin da wasu ke ganin ai rubutun ma ba shi da alaƙa da duniyarmu, domin hotunan taurari da sauran hotunan babu ɗaya da ya yi kama da na duniyarmu. Wasu kuma na cewa ai rubutacciyar kimiyya ce wadda bata bayyana ba ma. Akwai wasu kuma masu cewa yaren da aka yi amfani da shi na mutanen wata duniyar ne, duba da haka yasa suke cewa ai marubucin littafin ma ba ɗan adam ba ne, da dai sauran ra'ayyuka masu yawa. Na daga cikin ababen mamakin hatsabibin littafin mai shafi 240 shine, duk da zanennuka masu matuƙar wuya da ruɗarwa da ke ciki, babu guri ɗaya tak da marubucin ya yi kuskure. Domin tabbatar da wannan ikirari har sai da aka wallafa babbar na'ura ta musamman wadda ke iya haska matsanancin haske shafi bayan shafi, ko za ta sami inda aka yi rubutu aka goge ko kuma dai aka kankare. Duk da yardar mu ta cewa ɗan adam baya rasa kuskure, amma fa ko guri ɗaya tak ba a samu kuskure ba. Dangane da batun rabe-raben zanunnukan da ke cikin littafin, sun kasu zuwa sassa shida. Wasu daga cikinsu sun haɗa da shu'uman zanunnukan tsirrai masu ɗauke da nau'ika kala 113 wadda ba a gane ko nau'i ɗaya a cikinsu ba. Zanunnukan lardukan duniyoyi da watanni, ciki har da taswirar unguwannin taurari, rana da wata, da kuma alamomi uku na ilimin taurari wadda ya haɗa da alamar kifi, alamar bijimi da alamar maharbi. Zanen magunguna sama da nau'ika 100 na ganyayyaki da saiwoyi wadda kamar sauran babu ɗaya da za mu iya ganewa a duniyarmu ta yanzu.
Sashen nazarin halittu wadda ke nuni da ɗimbin zanunnuka na ƙananan mata tsirara, mafi yawancinsu kamar suna ɗauke da juna biyu, suna wanka a cikin wani koren ruwa da ke cikin wasu irin bututu masu alaƙa da juna. Haka kuma littafin na da kalmasassun shafuka guda 11 ta yadda ake ninka babbar takarda ɗaya zuwa shafuka uku ko huɗu ko kuma shafi shida, da dai sauran ababen mamaki da yawa da ke tattare da wannan littafi mai suna Voynich Manuscript.